Ibn Abbas dan gidan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi wata Nana cikin tafiya, shi kira sallah. Jeji ana ruwa, ana ruwa, ana sanyi. Da ya je waje hayya as-salatu khairu minan, ya ce sallu fi rihalikum. Shi ya gama. Shi sahabai wayansu da ba su ji wannan hadisin ba sun ce, Abdullahi, gaya mana ma wa ya saka ka wannan hadisin da ka ce mu yi sallah gidan, wace dalili? Wace dalili ka dogara kake cewa ranar Juma'a na sanyi ka ce mu yi sallah gidajen? Ya ce haka manzo Allah ya ba mu labari. Sannan ka sake shi. Dan gidan manzo Allah ne, manzo Allah ya masa addu'a na ilimi. Amma da yayi wannan tise shi aka yi, wai sa ka wannan aiki? Na Aishatu radiyallahu anha, manzo Allah ranar da zai bar duniya abu biyu ya hadu da Nana Aisha: aswakinta da yawunta da kalman ƙarshe da manzo Allah ya fara tana Aisha ta hada ce rafiqul a'la, rafiqul a'la. Amma yayin da Sa'ad bin Abi Waqqas ya bar duniya, shi na Aisha tana ganin Sa'ad, matsayin da Sa'ad yake da shi da irin kaunan da yake ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aminu manzo Allah ne, a shigo da shi maza sun yi su masu masa sallah, tise su aka yi. Sahabai sun ce daga ina ne wannan? Sun san matsayinta, sun san wace ce ita. Sun ce daga ina ne wannan a shigo da gawa a masallaci, wace dalili? Ta ce ai kun manta ne, manzo Allah ya yi sallah dan wani a nan a masallacin. Shi da ta kare kanta. Yanzu wannan barnan da ake yi, mu ce buga ƙirji ya ce shi ya sa a yi, za ka je ka gaya wa Allah. Za ka yi abu maka yi abun da akwai tsafta a ciki, ka yi madahin da abubuwan da za ka gaya wa Allah. Don yabo manzo Allah ba ƙaramin aiki ba ne, ibada ne. Salatu annabi ba ƙaramin aiki, ka yi ko Allah ya karɓa bai karɓa ba, shanin ka kayi abin nan, amma ka shiga sabo a ciki, abu yana sai wuce iyaka, na so kuma ya wuce iyaka. Duk mutum mai hankali na kallon wannan al'umma, kuma abin da ba a ganewa shi ga gan ba wanda zai ci da su a bari. Daji ma suke ji cewa an yi dan a'a, da dan izala shi ba abin da zai kai ka. Izalan sai ce kara yi ko a yi ba shi ne abin ji ba, mai shugaban talikai fara shi ne mangana. Wai izala ko tarika ko wannan ba shi na gaban nan ba. Abin da kake yi zaka je ka gaya wa Allah. Sabi ma suna ƙwace kansu akan abin da za a jinjina ma Allah da manzansa, ka zo kana wasa da wasa da ƙwaya da abubuwa da kuma a ringa jinjina ma manzo Allah kalmomin da ba su dace ba. Amma manta ma wayansu daga cikinsu suna cewa su Allah ne. An kiyaki wannan kalman da an ce Allah ne, shi a ringa wani yunkura na wani maganganu wai su kalmomi. A ji tsoron Allah, karɓar kallon Allah dai shirye mu.